آل محمد عرف الصواب، وفي أبياتهم نزل الكتاب، هم الكلمات والأسماء لاحت لآدم حين عز له المتاب، وهم حجج الإله على البرايا، بهم وبجدهم لا يستراب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبا القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. Yanwa masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci kuma a cikin wannan shiri da muka saba kawo muku a irin wannan lokaci, wato imamanci a cikin Alkur'ani mai girma. To insha Allah, kamar yadda aka sani yau da kullum, yau din ma dai muna tare da babban bakon namu ko babban malamin namu, wato Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Darul Hikima. Gafata malam, barkanku da karasowa. To insha Allah masu kallon mu, kafin mu je ga shirin kai tsaye, sai a shakata da wannan.
عليك صلاة الله
وسلامه يا مجتبى
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa kuma barkanku da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri kuma a wannan lokaci. To kamar yadda na kai dai bayani cewa dai yau ɗin ma muna tare da babban bakon namu kuma a cikin wannan shiri namu, wato na imama a cikin Alkur'ani mai girma. Kuma idan ba a manta ba dai, satin da ya gabata malam ya ɗauko mana bayani dangane da shi hadisi Thaqalain, wanda in ba a manta ba malam ya yi mana bayani dangane da wurare da manzon tsira, manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bayani dangane da su waɗannan abubuwa guda biyu wanda ya yi wasicci da su, wato littafin Allah da ahalin gidansa. Kamar idan ba a manta ba, ya kawo mana kamar irin su Gadir Qum da ranar Arfa, ko mu ce a waje da yake Arfa, nan ma ya yi mana bayani. Sannan akwai irin su Ta'ifa, za mu iya cewa kusan wurare bakwai ko shida malam yi mana bayani. To insha Allah yau za mu je domin mu ji cewa ma'ana halayen da manzo, kowane irin hali manzo yake ciki ya kai bayani ko yi wasicci da su waɗannan abubuwa da suke na waya guda biyu. To insha Allah za mu je ga malam domin jin ƙarin bayani dangane da wannan mawdu'i na insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وأعز المرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله آل الله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، سيما مولانا بقية الله في أرضه، روحي وأرواح العالمين له الفداء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan masu kallo, salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba da bata wani lokaci ba saboda kanancin lokaci Kuma don matsala da aka samu na na'ura.
sosai kam, na'am. Na'am.
Ina fata yau bahasin da za mu yi, mu yi mu gama, sabili da hal ila yau shimfiɗa muke yi.
Eh, shimfiɗa ne kafin a shiga hadisin kai tsaye,
kafin mu shiga hadisi Sakalain da sigogin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zance da su.
Gaskiya ne. Sallallahu
Ba da batawan lokaci ba, a wancan sati, masu kallon masu albarka, mun yi zance kan bagirai da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya yi zance kan wannan dangane da wannan hadisi, hadisi Thaqalain.
Sosai kam. Dangane da Sahih.
Yau idan lokaci ya samu hamuna, za mu yi zance akan matlabi guda biyu.
Na'am.
Da farko za mu yi zance kan wayansu ranaku da manzon Allah ya wannan zance.
Yayi, na'am.
Sa'an nan da wayansu lokuta da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya yi wannan zance.
Na'am. Alaihi wa sallam. Na'am.
Sa'an nan da halaye da yake yi wannan bayani, shi ma za mu yi wannan zance.
Na'am. A cikin wannan hali yake yayi bayani. Na'am. Jayyid.
Duka abin da muke son al'umma su lura shine, awwalan, kai almajiri ko malami, idan kana karanta ruwayoyi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wasusan kamar irin wannan ruwa da take mutawatira, babu shakka mai manzo sallallahu alaihi wa sallam ya yi wannan zance.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Gaskiya ne. Alaihi wa sallam. Gaskiya ne.
Ya kamata ka yi tadabburi ciki kamar da kake tadabburi cikin ayoyin Qur'ani, saboda wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Gaskiya ne. Anil hawa wahayi yuha. Na'am.
Shi yasa iye ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da zattuttukansa da dukkan halayen da yake ciki abu ne da yake wajibi ga mu'mini ya yi tadabburi a ciki.
Gaskiya ne. Na'am. Sosai kam.
Ba da bata wani lokaci ba, a cikin ranaku da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya yi wannan zance shine ranar Arafa.
Na'am. Alaihi wa sallam. Na'am. Jayyid.
Kamar da muka yi bagire, yani bagire ne, sa'an nan kuma mai rana ne, yani zamani ne.
Kamar yadda aka kawo wancan sati kenan. Na'am. Na'am. Rana ne sosai kam. Na'am.
Idan muka koma cikin Sunan Tirmizi, wannan abin nan dabt da tahqiqin Albani,
Na'am. Na'am.
a shafi na 855,
Na'am. Jayyid.
da ya fara zance babu manaqib ahlil bait ba ahli baitin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yake cewa sahihun, wannan hadisi mai sahihi, ingantaccen hadisi ne.
Alaihi wasallam. Na'am, alaihi wa sallam. Ingantacce ne. Na'am. Na'am.
Yake cewa haddathana Nasr bin Abdurrahman al-Kufi qala haddathana Zaid bin Hasan huwa al-Anmati عن جعفر بن محمد عن أبي عن جابر بن عبد الله قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله في حجته يوم عرفة.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
جابر
Wato wannan hajjin da ya shahara da ake ce hajjatul wada kenan.
wada'a kenan. Yace na ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ƙarshen hajjin da ya yi mai a hajjinsa ranar Arafa, wa huwa ala naqatihi alqaswa, alhali yana kan mai rakuminsa ko taguwansa qaswa.
Na ban kwana. Allah. Da ake ce mata ƙasa. Na'am.
Qaswa a cikin lugha Arabiya wannan take mai yankakken kunni, amma wannan lakabi ne na taguwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba wai tana da wannan aibi ba ne.
Kunni, na'am. Da ake ambatanta da shi. Na'am. Na'am.
يخطب فسمعته يقول يا أيها الناس إني تركت فيكم ما إن أخذتم به لن تضلوا كتاب الله وعترة أهل بيتي.
Ahla baiti.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam a wannan rana, ranar Arafa, ya ce ya ko mutane, ni zan bar muku me zan bari a cikinku wani abu da yake idan kuka yi riko da shi ba za ku bata ba tutur, littafin Allah da alayen gidana.
Wa alihi wasallam. Na'am. Arafa. Na'am. Na'am. Taɓa bata ba. Na'am.
Wannan masdari na farko kenan.
Na'am.
Idan muka zo cikin halwa yau Mishkatil Masabih
Na'am.
na Al-Khatib Tabrizi,
Na'am.
na'am, juz'i na 4, shi ma shafi na 1000.
Na'am. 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 Da yake kyamarar mu na nuna haka ko za a abin nan haka.
To ga wannan Mishkatil Masabih juz'i na 4, Khatib Tabrizi,
Na'am. Na'am. Jayyid. Na'am.
shi ma ya kawo wannan hadisi an Jabir رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله في حجته يوم عرفة وهو على ناقته القصوى يخطب فسمعته يقول.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kasuwa. Nafsin ibara dai wacce.
Wannan nafsul ibara.
Na'am.
Hal wa yau idan muka goma cikin النسخة المسندة من نوادر الأصول في معرفة أحاديث الرسول لأبي عبد الله محمد بن علي بن حسن Bin Bashir al-Ma'ruf bil Hakim al-Tabrizi.
Na'am.
Juz'i na farko a shafi na 207.
Na'am.
Shafi na 207.
Na'am.
Shi ma ya kawo wannan hadisi, ya ce: ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam fi hajjati yawma Arafa wa huwa ala naqati alqaswa yakhutubu, fasami'tu yaqul: ayyuha an-nas, qad taraktu fikum ma in akhadhtum bihi lan tadillu, kitab Allahi wa itrati.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ala naqati. Wa itrat.
Wannan a Arafa kenan.
Na'am.
Halwa yau wannan Jami'ul Usul fi ahadisar Rasul na wannan ta'alif Imam Majduddin Abi Sa'ada Ibn Athir al-Jazari.
Na'am. Na'am.
Wannan abin nan takhrij Abdulqadir al-Arnaut.
Na'am.
Juzi'i na farko, wannan Maktabatul Halwani, Matba'atul Malamih, Maktabat Darul Bayan su suka buga wannan littafi.
Jayyid. Na'am.
A juzi'i na farko yake cewa: alkitabu Thani fil i'tisam bil kitabi was sunna.
Lallai kam.
Amma hadisin da ya fara kawowa bai da wani alaka da zancen sunna.
Bai da alaƙa da abin nan ɗin.
Na farko hadisin da ya kawo na 64, wannan hadisin da muka yi zance kai na a cikin Muwatta
Na'am. Na'am.
da Imam Malik ya cewa balaghahu taraktu fikum amrayn lan tadillu ma tamassaktum bihima, kitab Allah wa sunnata rasulihi.
Na'am. Ajib.
Wannan hadisin da muka tabbatar cewa da'ifin hadisi ne.
Sahih. Na'am.
Bayan haka hadisi na 65, wannan hadisin Jabir ya ce: ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi fi hajjatul wada yawma Arafa.
Sallallahu alaihi wa sallam.
A cikin Sunan Tirmizi ya ce fi hajjatihi yawma Arafa, shine dai hajjatul wada, wa huwa ala naqatihi alqaswa yakhutubu, fasami'tuhu yaqulu: inni taraktu fikum ma in akhadhtum bihi lan tadillu, kitab Allah wa itrati.
Yawma Arafa. Na'am. Itrati. Na'am.
Hal wa yau a cikin tafsir Ibn Kathir,
Na'am.
juz'i na 5, Darwa Maktabatul Hilal,
Na'am.
da yake zance cikin Suratul Shura: kulla as'alukum alaihi ajran illa almawaddata fil qurba.
Jayyid. Alaihi ajran. Na'am. Fil qurba. Na'am.
Anan ya zo yake wannan zance, shi ma yake cewa: haddathana kaza an abi an Jabir bin Abdullah, ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi fi hajjati yawma Arafa wa huwa ala naqati alqaswa yakhutubu.
Sallallahu alaihi wa sallam. Jayyid.
Hal wa yau a cikin, saboda kanancin lokaci, Tazkiratul Muhtaj ila Ahadith al-Minhaj, shi ma shafi na 63, shafi na 63.
Na'am. Na'am.
Hal wa yau cikin Mirqatul Mafatih Shar Mishkatul Masabih, shi ma juz'i na 11, na'am, juz'i na 11, shafi
Na'am. Na'am. Wato waɗannan mu duba za mu ga duk suna magana akan zamani, wani zamani da manzo ya yi magana.
inna ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi wannan zance.
Alaihi wa sallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am, shi ma an ka zo wannan a cikin kitab Manaqibi Ali bin Abi Talib, saboda kanancin lokaci za ka samu wannan hadisi.
Na'am. Na'am.
Bayan haka wannan Arafa kenan.
Na'am.
Sai aka zo ranar Gadir.
Na'am.
Ranar Gadir.
Ranar Gadir. Na'am.
Idan muka zo ranar Gadir, cikin wannan littafi Jawahir al-Aqdain fi fadli sharafaini, sharaf al-ilm al-jali wan nasab an-nabawi, wannan ta'alif Nuruddin Ali bin Abdullah Samhudi, bugun Darul Kutub al-Ilmiya, a shafi na 237,
Na'am. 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 Na'am.
da ya kawo an Amir hal ya kai inda yake cewa: ثم انصرف إلى الناس
Na'am.
ثم انصرف إلى الناس وذلك يوم غدير خم.
Khum. Na'am.
وخم من الجحفة وله مسجد كذا، فقال: أيها الناس، إنه قد نبأني اللطيف الخبير أنه لن يعمر نبي إلا نصف عمر الذي يليه من قبله، وإني لأظن أن أدعى فأجيب، وإني مسؤول وأنتم مسؤولون، هل بلغت؟
Allah.
فما أنتم قائلون؟ قالوا: نقول قد بلغت. Har ya kai inda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, saboda kanancin lokaci, yake cewa: ala wa inni sa'ilukum hina tariduna alayya an thaqalaini fanzuru kaifa takhlufuni fihima hatta talquni hina talquni.
Subhanallah.
قالوا: وما الثقلان يا رسول الله؟ قال: الثقل الأكبر كتاب الله أو كتاب الله سبب طرف بيد الله وطرف بيدكم، خطأ.
Na'am. Na'am.
فاستمسكوا به لا تضلوا ولا تبدلوا أو تتبدلوا.
Na'am.
ألا وعترتي، فإني قد نبأني اللطيف الخبير ألا يتفرق حتى يلقياني.
Allah.
A cikin wannan Jawahir al-Aqdain aka kawo cewa manzon Allah sira, manzon sira sallallahu alaihi wasallam yayi wannan zance a Ghadir Khum.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Ghadir Khum, na'am.
Har ya kai inda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa za ku tadda ni mai a hau a tafkin nan na Alkauthar, zan tambaye ku me akan me nauyawa biyu.
A haud, na'am. Na'am. Tambaye ku dangane da waɗannan abubuwa guda biyu, na'am.
Su ne mai littafin aka suka tambaye shi menene nauyawa biyu?
Nauyaya guda biyu, na'am.
Ya ce littafin Allah da alayen gidana.
Da ahalin gida.
Bayan haka sai cikin Fusulul Muhimma,
Na'am.
الفصول المهمة في معرفة أحوال الأئمة, a shafi na 40.
Na'am.
Nan Gadir ya ce muna, to a cikin nan ya kawo muna ranan, wani rana ne.
Na'am. Jayyid. Jayyid.
Inda ke cewa: قال: لما حج رسول الله صلى الله عليه وآله حجة الوداع وعاد قاصدا المدينة، قام بغدير خم وهو ماء بين مكة والمدينة.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Na'am.
شيء بياني: وذلك في اليوم 18 من ذي الحجة.
Allah. Na'am. Kusan za mu ce bayan sati ɗaya da yin sallah kenan.
Bayan sati dai da yin sallah za a koma Madina.
Eh, na'am. Allahu akbar. An gama aikin hajji.
An gama aiki. Wannan ranan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sayar da musulmai, ya musu mai wannan wasilci.
Na'am.
Kamar da za mu zo mu yi bayani a wani lokaci ya ce waqtul hajira, yani lokacin abin nan rana ta yi tsakiya, zafin rana, kamar da za mu zo mu yi zance.
Rana ta abin nan sosai, na'am. Allah. Na'am.
Manzon Allah ya sayar da su don ya musu wannan wasilci. Bayan haka sai cikin Sawa'iqul Muhriqa,
Na'am.
Sawa'iqul Muhriqa fi radd ala ahli al-bid'i wa zindiqa na Ibn al-Hajar al-Haytami,
Zandiqa, na'am. Na'am.
wannan bugun Maktabat Fayyad, a shafi na 431.
Na'am.
Shi ma Haitami ya kawo wannan zancen, yake cewa: qala dhalika yawma Ghadir Khum.
Jayyid.
Yani yaushe manzon Allah ya wannan wasilci?
Na'am. Ranar Ghadir Khum.
Rana ta Ghadir Khum.
Na'am.
Na'am. Bayan wannan, yani mun ga yau, yani cikin wani ruwayan ya ce muna ran Arafa, ranan Ghadir, yani bayan sati dai kenan.
Ranar Arafa. Na'am. Na'am. Sosai kan, na'am.
Yani ran 9 ya yi wannan wasilci.
9 ga wata a hau Arafa. Na'am.
Bayan sa da kwana 10 ya yi kuma wannan wasilci.
Ya Allahu akbar.
Wannan abin da tarihi ya nuna muna kenan. Wala Allah dukkan wannan ranaku tun da ma'aiki ya bar Madina yake wasilci kan Kur'ani da alayensa.
Kamar yadda kuyi bayani a baya cewa kusan kullum yakan zamto ya maimaita su.
In ka duba wannan yanayin,
Gaskiya ne.
kamar kullum yake wannan zance.
Gaskiya ne.
Amma wannan aka rubuto muna kenan. Sabili da ka san yadda mai yanayin rubuta hadisi yanda ya zama da irin matsala da yake cikin, yani mutum ya huturta ya yi wani zance akan falalan Ahlul Bait, matsala ne.
Gaskiya ne. Ya zama lallai kam. Kamar yadda muyi bayani a baya cewa an hana rubuta da sauransu.
Eh, da sauransu. Khususan ka zo za ka yi bayanin Ahlul Bait, musiba. Ala kulli halin.
A wani lokuta ne ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya yi wannan zancen?
Alaihi wa sallam. Na'am.
Har wa yau idan muka koma cikin Jawahir al-Aqdaini da yake cewa a karanta wayannan hadisan da tadabburi, yani za mu ga a cikin shafi na 239
Na'am. Na'am.
yake cewa: وعن أبي رافع مولى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لما نزل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم غدير خم مصدره من حجة الوداع، قام خطيبا بالناس بالهاجرة.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Yani a lokacin da yake dawowa bayan aikin haji da ya kai Ghadir Khum, sai ya tashi mai ya yi khutuba a cikin mutane.
Na'am. Na'am. A wannan lokacin da rana ta abin nan.
Lokacin rana da ke da zahi, yani dab da azahar.
Allah. Wato wannan shi kanshi za mu ce yana nuna mahimmancin saƙon da za a isar a wannan lokaci.
Ahsant, ahsant. Yani ya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi domin yayi wasilci kan Qur'ani da alayensa bai bar ma a dan yi jinkiri rana ta dan yi sanyi, sai wannan lokaci zai ce ku fito kowa ya taro saboda me yayi wannan wasilci.
Gaskiya. Rana ta ɗan abin nan, ta ɗan yi sanyi. Gaskiya.
Duka yana son ya isar ma al'umma cewa me wannan lamarin fa yana da mai matukan muhimmanci.
Muhimmi ne gaskiya. Gaskiya ne.
Yanda irin wannan halaye da manzon Allah yake wannan zartuttukan, idan al'umma ba su gane ba, sun koma wurin Ahlul Baiti ba salawatullahi wa salamu alaihi, wake da laihi?
Gaskiya. Gaskiya. Saƙo dai ya kai gare su.
Laihinsu ne. Manzon Allah sai sa ake tambaye su: ala hal ballagtu? Suka ce bala.
Balla.
Har wa yau a cikin Fusulul Muhimma, kamar yadda muka riga muka yi zance, a shafi na 40 yake cewa: fil yawm الثامن عشر من ذي الحجة الحرام وقت الهاجرة فقال: أيها الناس، إني مسؤول وأنتم مسؤولون.
Na'am. Nafsi.
Wannan hadisan za mu zo mu yi bayanin su.
Na'am.
Kawai yanzu muna bayanin wannan shefida muke yi tukun.
Jayyid.
Lokaci na ƙarshe da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da za mu takaita yi wannan zance shine mai ƙarshen rayuwansa, ƙarshen rayuwansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Idan muka koma cikin tafsir Bahrul Muhit أو بحر المحيط في التفسير نا محمد بن يوسف الشهير بأبي حسان الأندلسي الغرناطي، جزء na farko, bugun Dar الفكر،
Na'am. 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 Na'am.
shafi na 7 ko afwan, shafi na 24, yani mukaddimar littafin.
Na'am. Jayyid.
Yake cewa: ruwiya anhu sallallahu alaihi wa alihi annahu qala fi akhir khutbatin khatabaha wa huwa marid.
Alaihi wa sallam. Lokacin bai da lafiya.
Lokacin bankwana kenan.
Allah.
Yace: ayyuhan nas, inni tarikun fikum thaqalain. Ya ku mutane,
Gaskiya.
ku tabbatar cewa me ni mai barin me nauyaya biyu ne a cikinku.
Guda biyu.
Yace: innahu lan ta'ma absarukum walan tadilla qulubukum walan tazilla aqdamakum walan taqsura aydikum. Kitabullah sababun bainakum wa bainahu, tarafuhu biyadi wa tarafuhu biyadikum, fa'malu bimuhkamihi wa aminu bimutashabihi wa ahallu halalahu wa harrimu harama, ala wa ahlu baiti.
Mutashabih.
A ce muku wannan za mu zo mu yi bayanin wannan hadisan. Wannan abin da muke fahimta cikin wannan zancen da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, izan yake so ya tuna muna, izan muka yi riko da Qur'ani da alayensa, ba batun makabci, ba batun mai cewa an bata,
Alaihi wa sallam. Na'am. Na'am. Komai dai zai zamto an yi ala basira.
ala basira.
Gaskiya ne.
Abinda ma'aiki ke so ya nuna muna kenan. Har wa yau a cikin Lisan al-Arab, kamar yadda muka kawo wancan sati, li Ibn Manzur, shi ma a cikin wannan bugu Dar Sadir, juzi'i na 3, shi ma ya kawo a shafi na 30, yake cewa: ruya anin nabi sallallahu alaihi wa alihi annahu qala fi akhir umrihi.
Na'am. Lallai waɗannan hatta wuraren in mu duba za mu ga wurare ne da suke nuna cewa saƙon ya zo, saƙo ne ya zo mai mahimmanci.
Sosai mana.
Saboda ƙarshen rayuwarsa za a ga wani waje ne shi ma.
Ƙarshen rayuwarsa yake wannan wasilci.
Gaskiya ne.
Amma an ce wa ya mutu bai wasilci ba, ya ce al'umma su ci kansu, a ji a uwaka da ubaka, wannan aka fitar ya zama khalifa, shikenan.
Shi kenan kawai.
Gashi akhiru umri inni tarikum fikum athqalain kitab Allah wa itrati.
Gaskiya.
Bayan haka, halayya da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya kasance a ciki
Alaihi wasallam. Na'am.
dai wannan hadisi ya zance kan wannan hadisi.
Na'am.
Wannan Malam Shafi'u yana nuna muna muhimmancin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba da Qur'ani da alayensa.
Alaihi wa sallam. Lallai kam.
Sabili da wala Allah ba za ka samu ma manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin ruwaya ya yi zance kan wani abu kamar irin wannan ba, ya fuɗe lokaci daban-daban
Alaihi wa sallam. Ya maimaita, ya maimaita saboda mahimmancin abu.
wanda suke Arafa
Sun ji.
sun ji.
Lallai kam.
Me yasa manzon Allah kuma ya tara su a Gadir kuma?
Gaskiya. Kamar zai zama ta'akidi ne dai na sosai kam.
Saboda me? Ta'akidi. Yana mai yana ban kwana ne, kada wani ya zo ya yi tawili bayansa. Ran tashin kiyama ya saya ya ce ma Allah, ai Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya je bar Musa gaga, ya ce wo mu zabi khalifa, mu zabi imami.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Gaskiya.
Na ce wannan shi wannan abin nan ruwayoyin me ya kai gare mu? In ka duba yanayin za ka fahimci cewa yani manzo tun da aka zo haji da ike mai an taru wannan taruwa, wannan suke Madina da wannan suke Kharij ma Hijaz ma duk sun zo aikin haji.
Eh, sosai kam. Na'am. Lallai kam. Lallai kam. Zai zama akwai jakadu da za su isar da saƙon.
Sai sa ba mamaki, sai sa ba mamaki kullum ma'aiki na Nana ta wannan zance. Duk inda zai saya ya zama na mutum ɗaya, biyu, uku, biyar an taru, sai ya musu wasilci da Kur'ani da alayensa.
Ya. Eh.
To amma duk da shi Maulana ba alayen annabi ma aka bi ma. Ka duba abin da aka musu bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi na rufe idonsa aka ce ga naku,
So.
ku shiga cikin bala'i.
Wanda kamar yadda ake kawo tarihi, akwai ɗaya daga cikin mujrimai wanda yake maganan shi hatta abinci in zai ci, in bai zubar da jinin wani daga cikin iyalan gidan manzo ba, hankalin shi ba zai kwanta.
Taba'an, na'am, hankalinsa bai kwanta.
So.
Ani na ji a cikin munasaba, ina ce wancan abin nan bara muka yi zance a munasaban shahadan Sayyida salawatullahi wa salamu alaiha. A ta lokacin Haruna Rashid, a rana ɗaya ana zudda jinin sharifai a cikin dare ɗaya mutum 70.
Na'am. Subhanallah. Subhanallah.
70.
Subhanallah.
Kuma dukkansu in ka same su sun ba shekara 60 baya
Allahu akbar.
a zidda jinin.
Subhanallah. To insha Allah malam, muna godiya, kuma da fatan dai masu kallon mu suna tare da mu a cikin wannan shiri, kuma suna jin dai bayani da malam ya ɗauko mana dangane da halaye da kuma wurare da yanayin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ciki, ya zamto ya yi wasu ci da waɗannan nauyayen abubuwa guda biyu. To insha Allah kafin mu je ga ci gaban shirin, insha Allah za mu je ga hutu na rabin lokaci, sai mu ce ku kasance tare da mu.